Alhamdulillah. Wannan surar, kamar yadda muka ga, Suratul Ra'di sunanta kenan, kuma tana cikin surorin da ba a yi saɓani akan sunanta ba, ko kuma a ce tana da suna fiye da ɗaya. Wannan shine sunanta tun daga lokacin da ta sauka. Babu wani abu da izo wanda yake nuna cewa tana da wani sunan ba wannan ba. Kuma abin da yasa ake kiranta da Suratul Ra'd, saboda maganar ra'ad da ta zo a cikinta, wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati. Za ku ga ra'ad ya zo sau biyu a Ƙur'ani. Akwai ar-ra'd bil alif wal lam, shine na wannan sura. Akwai kuma ra'dun, aw kasayyibin minas sama'i fihi ra'dun wa barqun. Saboda haka ita wannan surar an sa mata Suratul Ra'd saboda an yi magana akan ar-ra'd a cikinta. Kuma kamar yadda na faɗa, idan mun kirgo daga sama ita ce ta 13, inda ƙasa muka ɗauko ita ce ta 101. Kuma sura ce makkiya, in banda ƙauli ɗaya da aka samu wanda yake mai rauni ne, an samu shi daga Qatada, ya ce sura ce ga baki ɗayanta madaniya, amma an ce wannan ƙaulin ba za a yi ma waiwaye zuwa gare shi ba. Ƙaulin da yake shine sahihi, sura ce makkiya, amma an cire ayoyi guda biyu wanda an saukar da su ko dai a wajen Madina, a wajen Maka, amma an riskar da su da ayoyin Makka, shine wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'atun aw tahullu qariban min darihim, da kuma kafa billahi shahidan baini wa bainakum innahu kana bi ibadi khabiran basira. An ce waɗannan guraren guda biyu su ne aka ce ba sa daga cikin ayoyin da aka saukar a Makka ɗin. Amma dai akwai wata ƙa'ida, ba ku manta ba na faɗa muku, idan yadda malaman Ƙur'ani suka faɗa, bayan Annabi ya yi hijira, duk surar da aka saukar ko ayar da aka saukar, ko ba a Madina aka saukar da ita ba, sunanta ayar Madina ko surar Madina. Lokacin da Annabi yake Maka, inda za a ce zai fita ya tafi ko ina ne, in dai an saukar da sura a gurin ko aya, to ana dawo da ita a ce da ita sura ko aya ta Makka, ana cewa da ita Makkiya. Kuma tana da aya 43. Shine a Ƙur'anin da muke karatu da shi, ayoyinta 43 ne. Wannan shine al'adadul kufi. Akwai al'adadul madani, aya 44. Sannan akwai adadul shami, shi kuma aya 45. Na gaya muku, in kun ji an ce aya 43 ko da huɗu ko da biyar, ba ana nufin fa an cire wata ba ne. A'a, wajen tsayawan ne, wani malamin ko a wata ruwayar an ɗauke shi aya, a wata ruwayar an ɗauke shi waƙafi. Kawai shi ne bambancin, amma komai ina ciki yana nan yadda yake. Kuma abin da ta fi magana a kansa wannan surar shine tabbatar da cewar Annabi Muhammadu manzon Allah ne, ko babu wani abu wanda ya zo da shi daga gare shi. Duk abin da ya zo da shi, Allah ne ya sa shi ya zo da shi, Allah ne ya turo shi da shi. Tana mai da martani ga wanda suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'anin nan shi ya zo da shi. Shi yasa aka ce wallazi unzila ilayka min rabbikal haqq, dan wanda yake kokonto ma idena, duk abin da aka sauko da Annabi daga Allah ne, ba shi ne ya kawo da kansa ba. Sannan ta hikaito maganganun wanda ba su yadda in an mutu za a tashi ba, da kuma irin hujjojin da suka riƙe wanda suke ganin su ne dalilinsu na cewa in an mutu ba za a tashi ba. Wannan ta hikaito hujjojinsu, sannan kuma ta rusa hujjojin. Sannan tana daɗa kusatar da bayi, ta nuna musu, ta sanya idanuwansu da hannayensu da komai nasu akan ni'imomin da Allah ya yi musu, shine at-tazkiru bi ni'amillah. Sannan tana tsoratar da mutane abin da zai faru, musamman ga wanda bai imani dan an mutu za a tashi ba. Sannan tana nuna mana wannan duniyar ba bakin komai take ba.
Lokaci ne komai tsawon da aka ɗauka a cikin duniyan nan zai zamanto lokacin ba kowa, za a koma ga Allah komai daren daɗewa. Sannan kuma akwai ba da haƙuri da rarrashi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam akan irin abubuwan da ake danganta masa da kuma irin ƙoƙarin da ake na a cutar da shi, a cutar da sahabbansa. Sai wata ƙa'ida da ta kawo akan alqada'u wal qadar, abin da suke cewa da shi zahiratul mahwi wal ithbat, a rubuta a goge. Wannan aiki ne na Allah, yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit. Ya ce kaza zai faru, kuma ya gana mai ce ya fasa. Wannan wata ka'ida ce a cikin alqada'u wal qadar. Shi ma wannan duk sun ayar surar ta yi magana akan wannan. Akwai dai abubuwa da yawa wanda take magana a kansa. An buɗe ta kamar sauran surorin da aka buɗe da waɗannan haruffa, alif lam mim ra. Shi alif lam mim ra irinsa shi kaɗai ne, babu wata sura da aka buɗe da alif lam mim ra in ba ita ba. Kuma wannan yana daga cikin gwaninta ta Alƙur'ani, abin da zai tabbatar maka da cewa Alƙur'ani na Allah ne, tunda da Larabci aka saukar da Alƙur'ani, amma babu wani rubutu da aka samu ko waƙa ko ta magana ta Larabawa wacce aka taɓa buɗe ta da irin wannan harfa. Ba wani Balarabe a tarihin duniya wanda zai fara magana ya fara da alif lam mim ko ya fara da nun, ko aka ga wani rubutu makamancin wannan. A Ƙur'ani kaɗai aka samu wannan. Kuma sun ce duk inda ka ga an buɗe wata sura da wannan, to a ciki akwai jawo hankalin waɗanda suke kokwanton Alƙur'ani cewar in ba daga Allah yake ba, to kuma ku yi naku irin wannan Alƙur'anin, ku ɗauki salo da usulubi irin na Alƙur'ani maga za ku iya. Ba za su iya ba. To sannan alif lam ra, mun fice harfan surorin da ake buɗe su da wasu haruffa. Na kawo muku maganganun malamai akai. Mafi yawanci dai sun tafi akan cewa alif lam mim ra Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Amma an samo a nan ruwaya daga Abdullahi dan Abbas ya ce alif lam mim ra tana da ma'ana. Me ma'anarta ya bana Abbas? Ice tana nufin alif ana Allah, lam mim a'lamu, ra wa ara. Watan kamar Allah ya ce ana Allahu a'lamu wa ara, ni ne Allah, na san komai kuma ina ganin komai. To Allahu a'lam dai, babu wani abu a cikin Alkur'ani wanda ba shi da ma'ana. Babu wani abu a cikin Alkur'ani wanda zaka ce an kawo shi babu dalilin kawo shi, sai dai kawai ka ce baka sani ba ko baka gane ba, ko kuma baka ga waɗanda suka gane ba balle su ganar da kai, ko kuma baka san wanda suka sani ba ballantana su sanar da kai. Amma babu wani abu da ake sa a cikin Alkur'ani wanda ba shi da ma'ana, wanda ba shi da amfani. Allah ya ce tilka ayatul kitab. An yi amfani da tilka can, kuma aka ce zalikal kitabu, nan kuma sai aka ce tilka. Kun ga tilka ana ishara da ita ne zuwa ga nesa. Ayatul kitab, waɗannan ayoyi ne na littafi. Sai aka ce da littafin Ƙur'ani ake nufi? Wasu daga cikin malamai sun ce ana nufin littattafan da suka gabata, abubuwan da kuka sani na littattafan da suka gabata su ake magana a kansu. Shi sa a gaba sai aka ce wallazi unzila ilayka min rabbikal haqqu. To sai aka ce wannan ita ce take magana akan Alqur'ani. Wasu kuma suka ce a'a, ai akwai usulubul lafwan nashr, a faɗa a ƙara faɗa domin a ƙarfafa magana. Tilka ayatul kitabi Alqur'ani ake nufi. Wallazi unzila ilayka min rabbikal haqqu shi ma Qur'ani ake nufi. Walakinna aktharan nasi la yu'minun. Duk irin bayanin da yake cikin Alqur'ani da yadda ya fito fili da yadda ake iya fahimtar sa a gane shi, amma akwai wanda ba su gane ba, shi sa ma ba su imani ba. Wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin. Duk irin yadda ka kai da son mutane su gane ko su fahimta ko su imani ko su shirya, sai Allah ya so su shirya. In bai so ba za su shirya ba. Shi sa ya ce walakin aktharun nasi la yu'minun, la yu'minun. Mafi yawancin mutane ba sa yin imani. Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Nan a wannan shafin da muka karanta za a yi magana ne akan iko na Allah.
da ƙudurarsa a tsarin da iwa sama. Sannan an gama wannan bayanin, sai kuma a sauko ƙasa, a gwada maka irin abin da Allah yi a ƙasa, wanda zai sa ka dole ko baka so ba kai imani da Allah, domin wanda zai iya wannan abin shi kaɗai cancanta a bautata masa, kuma in ba Allah ba wanda zai iya wannan aiki. Shi sa ce Allahu allazi rafa'a as-samawati, Allah shine Allahn da ya ɗaga sammai. Kuma sai aka ce as-samawat, tunda ba ɗaya bace, sammai guda bakwai Allah ne ya ɗaga su kuma ya tsaye da su. Sama ta ɗaya zuwa ta bakwai Allah haka ya tsara su kuma ya tsaye da su bi ghairi amadin, ba tare da wani ginshiki ba. Tarawunaha, yadda kuka ganta ɗin nan, ba ku ga alamar wani tokara ko wani turke ko wani watan ko ta fila ba, haka take. Akwai fassarar malaman da suka ce rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawunaha, ya daga sama ba tare da ginshikin da za ku iya gani ba. Wato akwai ginshikin amma ba za ku gan shi ba saboda gwaninta. Amma zahirin Qur'ani cewa an daga babu ginshiki. Shi sa wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce in ka ɗauki wannan fassarar ta ƙarshe cewar akwai ginshikin amma ba a ganin sa ne, suka ce wani irin ginshiki ne zai iya ɗaukan sammai sannan kuma ba za a gan shi ba? Ai yanzu in za ka yi gini mai faɗi kuma kana son ka zuba masa ɗakin, fila nawa kake masa? Sannan kuma tokara nawa kake masa a ƙasa? To yadda yanayin faɗin sama ike zai nuna maka cewar ba za ta iya tsayawa ba in dai akwai ginshiƙin, sai an gan shi. To amma kuma in ma mun ɗauki wannan fasarar, yana daga cikin ikon Allah zai iya tsaye da ita da ginshiƙin kuma ya hana ku ku ga ginshiki. Tunda ai mun yadda akwai aljanu, wa yake ganin su? In dai a yadda suke ne ba za ka gan su ba, ko? Sannan mun yadda akwai mala'iku, amma wa ya taɓa ganin su? To amma dai abin da zai nuna maka gwanintar, wanda zai nuna maka isar da ƙasaita, shine a tsaye da wannan saman duk da faɗin da take da shi da kuma irin nauyin da take da shi, amma a ce ba tokara, kawai ce aka yi tsaya, kuma ta tsaya bi izinillah, ko ba ta rikito ba. Wannan aiki ne na Allah. Yace sun mastawa alal arshi, sannan Allah ya daidaita akan al'arshinsa. Wannan yana daga cikin ayoyin sifa, sifatul istiwa, Allah ya daidaita akan al'arshinsa. In ka zo nan gurin kawai ka san me ake nufi da istiwa'i, sai ka kore abu huɗu: alkaif, at-tashbih, at-ta'til, at-tamthil. Sai ka ce istawa ala arshihi istiwa'an yaliqu bi dhatihi bila kaif wala tashbih wala ta'til wala tamthil. Shikenan ka huta. Allah ya yi istiwa'i yaya? Ban sani ba. To ya za a kamanta istiwa'insa? Sai ka ce ba zai kamanta ba, domin Allah ba halitta ba ne. To ya za a iya misalta shi? Ba zai misaltu ba, domin siffar Allah ba ta misaltuwa, tunda ya ce laisa ka mithlihi shay'un. Shikenan ka huta. Wala ta'thil, sannan kuma kakkace ba haka ba ne, domin Allah shi yafi kowa sanin kansa. To shine magana akan siffarsa, kawai sai ka hutar da kanka. Amma kamar yadda kuka sani, akwai saɓani tsakanin Ahlus sunna da waninsu wajen fassara istiwa'i. Wasu na fassara istiwa'i da al-istila, sai istawa al-arsh, sai ce istaula, ko kuma su ce istawa. Ba sa ɗaukansa a matsayin istiwa'i kamar yadda Ahlus sunna suke ɗauka. Har suna kawo baituka na waƙoƙi wanda suke nuna ba haka ba ne. Amma dai sahihiyar magana, kawai ka kwantar da hankalinka, ka ɗauki abin da ya zo a cikin littafi Allah kamar yadda ya zo. Inda wani bayani wanda ya zo daga annabi, shikenan. Inda wani bayani wanda ya zo daga sahabban annabi, domin su ne suka zauna da annabi a lokacinsu, suna kallo aka saukar da Alkur'ani. In babu wannan, sai ka ɗauke shi a yadda yake. Wasakhara shamsa wal qamara, sannan ya hore rana da wata. Kalmar sakhara asalinta as-sakharu bisin. Abinda ake cewa da shi as-sakharu bisin shine al-qahru, an yakuna shay'u maqhuran bihaythu la yamliku li nafsihi an yukhallisaha min zalika al-qahr. In an ce abu an masa taskhiri, to Ya samu kansa a wani yanayi ne wanda bai isa ya fitar da kansa daga cikin wannan yanayin ba. Shine ƙaharu. Shi ake cewa da shi sakharu kai. Sama da ƙasa, ko kuma in ce rana da wata, Allah ya taskhirin su yadda Allah ya tsara su, ba su canja wa kansu ba. Rana Allah ya ce ta fito, ba yadda ya ce ba za ta fito ba. Ya ce ta koma, ba yadda ya ce ba za ta koma ba. Shi sa kuke ganin wata ya kama ya kuma tafi, rana ta fito ta tafi. Wannan shine taskhir din. Sun ce kuma hikimar wannan taskhir din domin ya dace da yanayin dan adam, yadda dan adam zai mori rana, zai mori wata. Yanzu ko mu za mu ce muna morar rana, in ma ka ce ba ta taɓa jikinka, amma kana amfani da ita ka ɗosani wuta, ba ga sola ba. Yana daga cikin taskhir. Allah ya baka wannan damar da za ka yi amfani da rana ka zuƙi haskenta, sannan kuma ta baka wani haske lokacin duhu. Sannan akwai abin da jiki yake buƙata, ko tsirrai ko yanayi, wanda babu inda za ka samu wannan abin sai a cikin hasken rana. Yanzu duk mutumin da ya zauna baya ganin rana tsawon lokaci, yakan samu matsala a jikin fatar jikinsa, yakan samu matsala ma a cikin lafiyarsa. Domin sun ce akwai wani nau'i na wani vitamin, ina jin ko E ne ko C ne suka ce, wanda ba inda ake samun na gaske sai a cikin rana. Shi sa idan an haifi yara suna da wannan cutar da ake cewa jaundice, ai akan duba lokacin da rana ta fito kafin ta kwalle, akan fito da yara su ga hasken rana. In sun ga hasken rana, wani lokacin ba sai an sha magani ba, ba kuma sai an canja jini ba, kawai sai Allah ya warkar da su. To akwai tsirran da idan babu rana ba za su yi ba. To wannan shine abin da ake nufi da taskhir. Sai Allah ya ce kullu yajri li ajalin musamman. Kullun yajri, da ranar da watan, kowanne yana tafiya ne zuwa ga wani lokaci abin ambato. Wani lokaci ake nufi? Sun ce waqtu fana'id duniya. Da rana da wata, lokacin da duniya za ta zo ƙarshe, shine ajalinsu. Idan duniya ta zo ƙarshe, kuwirati shams wankadaratin nujum, sai zamanto rana ta disashe ga baki ɗaya, sannan duk wani abu wanda yake dangi ne na tauraro sai ya tsinke ya rikito. Wata ina cikin taurari, shi ma sai ya rikito. Wannan shine abin da ake nufi da shi. Sannan akwai wani abu za ku gani a nan, kullu yajri li ajalin musamma. Wannan akwai shi a cikin suratul Ra'd ɗin nan, kullun yajri li ajalin musamma. Sannan kuma akwai wani a cikin suratul Fatir, kullun yajri li ajalin musamma. Akwai wani a cikin suratul Zumar, kullun yajri li ajalin musamma. Akwai kuma ƙwaya ɗaya a cikin suratul Luqman, kullun yajri ila ajalin musamman. Guda nawa kenan? Hudu. Wannan ya ce alal arshi stawa wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma, na suratul Ra'd kenan. Sai kuma na suratul Fatir, alal layli wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma. Sai na suratul Zumar, a wancan wannan na suratul Fatir fil layli ne. Sai na suratul Zumar, alal layli wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma. Sai na suratul Luqman, sai ice fil layli wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri ila ajalin musamma. To waɗancan guda ukun aka ce ma'anarsu ɗaya, suna magana ne akan abin da zai faru daga farkon duniya zuwa lokacin da za a tashi duniya, shine li ajalin musamman. In aka ce ila ajalin musamman, to an fita daga duniya an tsallaka lahira. Na suratul Luqman yana magana ne bayan an tsallaka lahira. Ila ajalin musamman, zuwa lokacin da yan aljanna za su tafi aljanna, yan wuta su tafi wuta. Shi sa sai aka yi amfani da ila ajalin musamma. Yudabbirul amra, Allah shine yake tsara al'amari. Me yake nufi da tadbirul amr? A tsara, a zartar, a bayar, a hana, a yawaita, a karanta, a sa a ji daɗi, a sa a sha wahala, a azurta, a talauta, a sanya cuta, A ɗauke cuta. Duk wannan yana daga cikin tadbir. Rana ta fito ta faɗi, wata ya fito ya ƙare, gari ya waye, kwana ɗaya, kwana biyu, sati, wata, shekara, wannan duk yana daga cikin tadbirul amr. Komai na kaunu Allah maɗaukin sarki shi yake tsara shi. Yufassilul ayati. Wannan tafsilul ayat ana nufin sanya dokoki. Allah ya sanya halal, ya sanya haram. Hadha halalun wa hadha haramun. A bar wannan, ayi wancan. La'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Allah ya nemi muku wannan ne domin ku ƙara samun sakankancewa da cewa lallai za ku gamu da shi. Wa huwa allazi madda al-ardha. Allah shine ubangijin da ya miƙar da ƙasa. Al-ard a nan abin da ake nufi duniya, wacce suke cewa da ta earth, ita ce al-ard. Allah ya yi maddinta. Kuma wannan yana daga cikin wani uslubi wanda sai a wannan zamanin wani lokacin mutane suke daɗa ganowa. Allah ya ce maddal arda, duk abin da aka ce an yi maddinsa, an miƙar da shi, za ka samu wani gurin za ga ya yi faɗi, wani lokaci wani gurin ya tsuke. Yanzu in ka kalli map ɗin duniya, ai za ga wani gurin kama an shiga lungu, wani gurin kuma an fita daga lungu, wani gurin tudu ne, wani gurin gangara ne. To wannan duk Allah maɗaukin sarki shine iwa ƙasa haka. Kuma wannan wa huwa allazi maddal arda ɗin yana daga cikin dalilan malamai wanda suka gabata, wanda ba su zo a wannan zamanin ba, na kimiyya da irin fasahar zamani, wanda suka tafi akan cewa yanayin duniya ba kamar ƙwallo ike ba. Daga cikin masu wannan fahimtar akwai Imamul Qurtubi da yawa daga cikin malamai. Amma kuma za ku ga wannan saɓanin abin da yake shine waƙi, domin suna cewa idan duniya ta zama kamar ƙwallo, to ya aka yi mutane ba sa zazzamewa? Kamar yanzu mu da muke nan Kano, ya kamata in mun tsaya sai mu zame, wanda suke wani gurin su ma su zame, tunda duk abin da yake kamar ƙwallo ya za a iya hawa kansa a zauna. Aka ce to a ita duniya girmanta da faɗinta ya fi gaban in kana wancan yankin a ce ka zame. Yanzu idan ka samo bal, in ka ɗora kiyashi a kansa, zai zame? Me yasa? Saboda ya kankanta akan bal ɗin. To mu ma an kai la'akari da mu da inda muke, mun yi kankanta akan duniya saboda girmanta da faɗinta. Waje ala fiha rawasiya wa anharan. Allah ya sanya bibbi bibbi ake yin su, kuma da aka yi su bibbiyin sai ya zamanto kowanne yana da buƙatar ɗan uwansa. Ya gushin lailan nahar, sai Allah ya kawo dare bi qita'un mutajawirat. Ita kuma wannan duniya in ka kalle ta, za ganta yanki yanki ne, kuma ina dab da juna, amma kuma akwai bambanci. Za ka ga gonarka ce guda ɗaya, amma ka duba gonar akwai gunda in kai shuka za ta take fitowa, kuma in ta fito a ƙarshe ta kuturce. Akwai ƙasar da an yi shuka sai ta ƙone, ba za ta fito ba. Akwai ƙasar da an yi shuka za ta fito ta yi yabanya. Shine abin da ake nufi da qita'un mutajawiratun, ga su dab da juna, amma abin da waccan ƙasar za ta yi, waccan ba za ta yi ba. Wata mai tsauri, wata mai turzawa, wata mai taɓo, wata fara, wata baƙa, haka dai. Wajannatun min a'nabin, Allah shine ya fitar da gonaki na inabi, wa zar'un, da kuma gonakin da ake shuka sauran kayan amfani, wa nakhilun, da kuma gonaki wannan kuma ikala ƴaƴan, amma kuma duk gindin su ɗaya, shine sinwan. Wa ghairu sinwanin, akwai kuma wanda yake fitowa shi kadai. Yusqa bi ma'in wahid, kuma ruwa ɗaya aka shayar da wannan dabinan, aka shayar da wancan, amma sun tashi za su ya bambanta. Akwai na kirki, akwai wanda ba na kirki ba. Sai ka ga mutum ya haifo ‘'ya'ya dozin ɗaya, amma ka kalli ‘'ya'yan akwai ɗayan da bai kama da shi, bai kama da uwarsa ba. Ko ba samun haka? Sai ka haifo ‘'ya'ya wani fari, wani baki, wani da mu da Laraba ba bambanci, da mu da Turawa ba bambanci, da mu da Turkawa ba bambanci, da mu da Kurdawa ba bambanci. Haka ne? Da mu da Barabira ba mu da bambanci, da mu da Kudawa ba mu da bambanci. Amma sai Allah, duk wanda ka kalla, da ka kalle zaka ce wannan dan Togo ne, da ka kalli wancan zaka ce dan Ghana ne, wancan dan Najeriya ne, wancan dan Chad ne, wannan dan Niger ne.
In ko baka iya ganewa a fuskan mu ba, in muka yi magana zaka iya bambancewa. Wannan daga Katsina ike, wannan daga Daura, wannan daga Kano ike, wannan daga Zaria ike. Amma dukkanin mu abu ɗaya ne, amma sai Allah ya bambanta mu a wajen yadda muke fitar da maganar mu. Wataƙila idan magana ta zo iri ɗaya, akwai abin da ni in na faɗa na yi daidai, akwai abin da in wancan ya ji na faɗe shi a guri na na yi kuskure, ko a gurinsa na yi kuskure. Ko yanzu ko mu tsakanin mu da Sakkwatawa, dukkanin mu Hausa muke yi, amma akwai Hausar da in mun yi za su ce mun yi shaƙiyanci, mu kuma in sun yi za mu ce sun yi me? Sun yi shaƙiyanci, amma kuma duk abu ɗaya ne. To wannan shine yake nuna mana yadda mutane suke. Haka na a cikin hali da ɗabi'a, za ka haifi 'ya'ya guda biyar, ɗaya zama mugun marowaci, ɗaya zama kuma mai alheri. Ko ba a samun haka? Za ka ga baya so ko almajiri ya bara sai ya zazzare masa ido, me yasa ya zo gidansu? Akwai wanda in almajiri ya bara, ko ku ce izo ko ku ce kai, zai ce kawo kwananka. Tun yana ƙanƙani haka yake. To haka mutane suke. Kuma za ka ga mutane yanzu 'yan gida ɗaya ne, akwai wanda zai iya kansa ɗinki mai kyau, akwai wanda ba zai iya kansa ɗinki mai kyau ba. Kuma wanda ya ƙi ɗinki mai kyau ya fi wanda ya kansa ɗinki mai kyau kuɗi da samu. Haka ake samun mutane. Wannan zai iya kyauta, wannan ba zai iya kyauta ba, wannan zai iya alheri, wannan ba zai iya alheri ba. Kai akwai wanda ma za ka ga akwai inda zai ce zan amfana a nan gurin, amma za a tambaye sai daina zuwa. Ko ba samun haka? Ko ba shi da shi ba. Wanda zai iya ɗaukan ƙa'ida, ina zuwa wannan gurin akwai masu roƙona da yawa, zan yi da su? In sun roƙe ni ce ba za a samu ba, ko kuma zan bayar ba. Ba shi kenan sai magana ta ƙare. Ko akwai wanda ya wajabta maka sai ka bayar? Babu wanda ya tilasta maka. To irin wannan shine. Saboda haka in mutum ya fahimci wannan a rayuwa zai huta, ba zai wahala ba, ko babu wanda zai wahalar da kai. Abin da Allah ya ɗora maka ice wajibi ne, shine bayar da za ka yi, dole ka yi. Abin da bai zama dole ba, lokacin da ka samu dama ka yi, lokacin da baka samu dama ba ka ƙi, ko lokacin da kana da damar amma baka yi niyya ba. Za a kama ka da kokawa ne? Ba za a kama ka da kokawa ba. Wannan shine. Allah ya ce wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Waɗannan tsirran da muka fitar da su, muna fifita shashin su akan shashi wajen ɗanɗano, wani mai daɗi, wani marar daɗi. Inna fi zalika laayatin liqaumin yaqilun. Lalle cikin wannan akwai ayoyi, amma ba kowa ne yake fahimta ba, sai waɗanda suke aiki da hankalinsu. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Amin. Barakallahu.